Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Himma Ba Ta Ga Rago. Shirin Himma Ba Ta Ga Rago shiri ne da ke shiga lungu da sako na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku ababen san barka da wasu jajirtattun al'umma suke yi. Sunana Aliyu Sani Badiko, jagoran wannan shirin. To, a wannan makon da mun yada zango ne a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, inda muka halarci taron da aka gudanar da ƙungiyar ci gaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ta yi. A gurin taron da an tattauna batutuwa daban-daban da kuma hanyoyin da za a bi domin ganin cewa an ciyar da ƙaramar hukumar Kaduna gaba. A gurin taron da masu ruwa da tsaki sun taɓa ɓangarori daban-daban ta yadda tattalin arziki, tsaro, zaman lafiya da kuma ci gaban al'umman yankin zai ci gaba da samun tagomashi, kamar yadda suke cewa.
Alhamdulillah, kamar yadda chairman ya faɗa, wannan ƙungiya ta Forward Kaduna South Local Government tunani ne da kuma kishi irin taku baki ɗaya yasa aka kafa wannan ƙungiya, wacce kamar yadda ta ce ba ta yi la'akari da addini ko kuma siyasa ko kuma yare ko kuma daga inda ka fito kuma daga inda baka fito ba. Amma face daga yaya za a yi a ga cewa wannan karamar hukumar ta ci gaba. Ci gaban karamar hukumar ita ce ci gabar mu. Ana maganar ci gabar karamar hukuma, ku ne. Idan mu da muke ciki muna zaune lafiya kuma arziki yana wakana, to shine za a ce an ci gaba lafiya. Kuma an yi inaugurating wannan ƙungiya a ranar 10 ga watan April 2021 tare da mambobi 32. Zuwa yanzu mun rasa mambobi guda uku. Waɗanda suka rasu su ne Hajiya Halima Labo, James Sako da kuma Yahaya Sale. Allah ya ji kansu. A wannan ƙungiya, Honorable Aliyu S Aliyu shine chairman nata, ni kuma ni ne convener da kuma secretary nata. Menene aims na ƙungiyar, manufarta? Na farko shine ta nemi hanyoyi wacce kuma a hada da waɗanda muke da su wacce zai kore talauci tsakaninmu da kuma al'adu waɗanda ba na ƙwarai ba tsakanin al'ummanmu, saboda me? Don samun gwamnati wacce za ta zama abun alfahari ga dukkanmu baki ɗaya. Sannan kuma ƙungiyar za ta ƙunshi stakeholders ne ba tare da la'akari da wai wani ɗan ƙasa ne, wani ba ɗan ƙasa ba ne, wani kaza ne. Duk wanda ke ƙaramar hukumar kuma yana da niyya, yana kishi, kuma yana ba da, yana taimaka wajen ci gabar wannan ƙaramar hukuma, fili take ya shigo cikin wannan ƙungiya. Na uku, za ta sama members ɗinta ko kuma za ta hori members ɗinta, wato membobinta, da cewa a zama masu kishin juna, masu kuma tunani wadda yake da kyau ga al'umma da kuma ita a ƙaramar hukumar.
Ala wanda a ƙarƙashin ikonsa ne muke wannan zama. Banda wannan, ina miƙa godiya musamman ta shi wannan forum ga dukkan jama'ar da suka samu halartar wannan taro. Amma kafin mu yi nisa, ina son a madadin forum na sanar da wannan taro cewa ba harkar siyasa ce ta sa muka kira wannan taro ba, domin halin da ake ciki yanzu, hayaniyar da ake ta yi ita ce ta siyasa. To, wannan taro ba a kira shi saboda wata jam'iyya ko don wata harka ta siyasa ba. Hasali ma, babu wata gudunmawa ta wani ɗan takara a ko'ina ga wannan ƙungiya saboda tafiyar da wannan taro. Me yasa muka kira wannan taro? Akwai ƙungiya da ake kiranta Forward Kaduna South Local Government. Wannan ƙungiya Musamman waɗanda suka shugabance ta, an bar mu a baya. Me yasa aka bar mu a baya? Shine rashin yunƙuri da turawa bukatu na ƙaramar hukuma lallai su zo ga ƙaramar hukuma. Muna da misalai da yawa. To amma ba wannan bayanin zai shiga ba, saboda akwai mutanenmu guda biyu da za su gabatar da ƙasidu wanda za a taɓo kowanne fanni da ya shafi ƙaramar hukuma da wanne yunƙuri kuma ya kamata a yi saboda martabar ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ta tabbata. Hakki da yake na ƙaramar hukuma, na shugabanci na ƙaramar hukuma da na jiha da na gwamnatin tarayya, lalle a sa ido sai ƙaramar hukumar ta samu kasanta kamar yadda shauran ƙananan hukumomi a ƙasar nan suke samu. Ga waɗanda ba su sani ba, ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu tana ɗaya daga cikin fitattun ƙananan hukumomi da suke Najeriya. Ƙananan hukumomin nan su 774. A wani lokaci da ya wuce, idan ka ce ƙaramar hukumar Kaduna, Kaduna South Local Government, wallahi sai an sake kallon ka. Shekara kamar 30 da muka yi shugabanci, mun daɗe da wani kambu na bawa shauran ƙananan hukumomi tsoro. Amma kamar yadda na ce, sakaci da rashin damuwa da wani hali muke ciki yasa wannan martaba ta kuɓuce. Na akwai ƙalubale da tambaya da yake kanmu, musamman waɗansu daga cikinmu da suka yi shugabanci. Ya zama wajibi mu zo mu haɗa kai.
Manyan baƙi da suke nan wurin da kuma dukkan 'yan wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kudu mai matuƙan albarka, wanda a jihar gaba ɗaya kowa ya san ta fi kowace ƙaramar hukuma ko a siyasance ko a komai ma, ita ce dai ƙaramar hukumar da a ko da yaushe ko masu neman shugabancin jiha ne ko ƙasa ne suna alfahari da ita. Mu ma kuma muna yi. To alhamdulillahi, a yau da safe, a no, Adamu ya gaya min cewa akwai wannan taron. Wallahi na sha'afa, ina zaune sai ya bugo, shine ne sauri na tashi na taho, domin taro ne mai matuƙar muhimmanci. Tabbas an jima a ba abubuwan ƙaramar hukumar nan sun ja baya. Ƙaramar hukuma ce wacce ko a da a tattalin arziki kusan ba a ma maganan wata jiha a nan jihar, wata ƙaramar hukuma a nan jihar, ana magana ne muna gasa ne da ƙananan hukumomi kama irin Lagos ko Kano da sauransu wajen tattalin arziki. To yau an nemi abubuwan da ake yi da na ci gaban al'umma an rasa. Kamfanoni ga sunan ba iyaka, duk sun zama, me zan ce ne, abin tausayi. Waɗansu sun rufe da daɗewa. Da waɗannan kamfanonin sun ba mutane aiki sama da mutum 10,000, amma yau ana maganan kullum ana neman ma inda za a je a samu aiki, kai ko da ma na kwadugo ne. To lokaci ya yi tabbas na mu miƙe, mu ƙara zage dantse, mu yi abin da ya kamata a farfaɗo da ita. Tabbas ƙaramar hukumar Kaduna ita kaɗai ba za ta iya dawo da duk irin waɗannan abubuwan ba, amma da me sai ka fara a gida tukunna kafin ka tunkari wani a waje, ka nemo waɗanda ma sai in sun zo sun ga alaman za su iya sa hannun jari cewa ya ci gaba kafin ma kai. Saboda haka wannan mataki ne mai matuƙar mahimmanci, kuma na ji daɗi da aka gayyace ni, kuma ina nan zan yi ƙoƙari in ba da iyakacin nawa gudunmawa insha Allah. Allah ya ba mu sa'a.
Ina ma wannan ƙungiya fatan alheri. Akwai abu ɗaya ko biyu kawai da zan faɗi. Na farko shine ƙungiyar nan ta gayyace ni lokacin ina kwamishina na environment. An yi haka? Yawwa. A lokacin na ji daɗi ƙwarai da gaske. Domin sun kira ni sun tambaye ni menene ainihin tsarin da wannan ma'aikata take da shi, kuma menene aka tsara domin ci gaban wannan ma'aikata. Ne musu bayani, kuma na buɗe musu ƙofa cewa duk abin da muke yi da duk abin da suke so su tambaya kowane lokaci, insha Allah su zo za mu tattauna. Na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Na yi zaton cewa abin zai ci gaba. Inda wannan abin ya ci gaba, duk wanda Allah ya ba wani mukami a ƙaramar hukumar, inda akwai irin wannan kwamiti ɗin da zai tambaye shi, shin menene manufar ma hukumar, don me aka kafa ta, me ta sa a gaba, kai kuma da ka je me kake tunanin za ka yi, me za ka iya yi? Lokaci lokaci sai a zo a zauna, sai a ga me aka
Wanda yake sun taka matakin da mu ko kusa da nan ba mu kai ba. To ina godiya da wannan dama da aka bani. Allah ya saka da alheri. Abinda ni zan faɗa shine farin ciki da kuma godiya da ya ba ma wannan ƙungiya, domin duk inda ake ci gaba dole ne sai akwai masu tuntuɓa. In aka zauna zaune haka nan, ko me ka ga dama ka yi, to sai ka ga abubuwa suna ta ci baya ba mai cewa don me. Na yaba ma ainihin wannan ƙungiya, duk da sakacin da aka yi, muna fata za a gyara shi. Akwai abubuwa da yawa da local government ta mallaka a da, wanda waɗansu shugabanni suka ɓata lokacinsu, suka danna kwaɗayinsu, suka saya don ci gaban local government ɗin. Ka an wayi gari wasu sun sa shi kasuwa sun sayar. Wannan kuma ya faru ne saboda ƙarancin checkmating, saboda idan akwai masu cewa ba mu yarda ba, wannan abin bai saiduwa. A nan unguwar da nake, na daga kaina haka, akwai gidaje da na sani na local government wanda yake local government ce ta saye shi a matsayin asset, ko da ba kowa ciki, kango ne. Wannan alheri ne na local government, amma an waye gari waɗansu mutane don sa rai su kaɗai sun sayar da shi, ko mutanen local government ɗin suna zaune suna kallo. Wannan ƙungiya tana da aiki mai yawa a gabanta, domin abubuwan da zai ciyar da zai cutar da mu yana hannun Allah, yana hannunsu. Sun dai kira mu, mun ansa, ko mu da gaske muke yi, za mu ci gaba da bin su mu ga cewa me suke yi. Inda suka kasa za mu ce wuri.
Sunana Adam Mansur, Adam Muhammad Mansur. Yayyina da suke nan, na ji duk magana da ya kamata dai a yi dai shugaba ya zala yi, Malam Ibrahim ya ɗora a kai. Sannan abin da kawai zan ce shine sai mu ƙara wa Allah godiya ya albarkaci wannan karamar hukuma tamu da mutane masu hangen nesa da kuma tunani sosai. Abin ne kamar da sauƙi kuma kamar ba sauƙi. Allah ya albarkaci wannan karamar hukuma tamu ta Kaduna ta Kudu da mutane wanda suka san abin da suke sosai. No. Da kuma in za a samu a jajirce a ce an sami an tsaya an tunani kan wani development plan kamar yadda Malam Ibrahim magana.
Kaduna South Local Government has produced great men and great people. But if we look at the local government critically, there are a lot of things that is still needed to be done so that we can live according to the bidding of the local government. I heard some of our leaders came here, enumerated some of our challenges, our factories, our industries that were situated and located at the local government, how a lot of them folded up. And that has caused untold hardship on so many people.
Sauran shugabanni suka gabatar, za ka iya samun abubuwan duk gaba ɗaya kawai ta'aliki ne za ka yi. Kuma kamar yadda dukkansu suka faɗa, ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu tana da mahimmancin da asali in ana lissafin ƙananan hukumomi, kamar yadda Honorable Minister ya faɗa, tana gogaya da wasu ƙananan hukumomi ne da ke kamar jihar Lagos. To ko a jihar Lagos ɗin, Apapa ce kawai take gaba da Kaduna South. Daga Apapa sai Kaduna South, sai wasu ƙananan hukumomi a Kano inda suke da masana'antu. Shi yasa albarkar da Kaduna South take da a lokacin ta ci gaba da wanzuwa.
Ta yadda shugabanninmu na baya sun iyaka nasu ƙoƙarin, amma daga baya sai abubuwan suka zama suna eroding, suna fading. Kuma matsalolin ba za su wuce guda biyu ba. Na farko, sai al'ummar ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu suka kasance sun saki ƙaramar hukumar, muhimmancin bata ma mulkin ta zamanto an raba ta da Kaduna North lokacin ana tare, ba mu ma san shi ba. Sai muka bari ƙaramar hukumar Kaduna ta zama abin da Bahaushe yake cewa namu nasu ne, nasu nasu ne. Yau ba ma a Najeriya gaba ɗaya ba, a cikin jihar Kaduna kanta kawai, in ana lissafin matakin da ƙaramar hukumar mu ta koma na abin da ya shafi arziki, akwai tausayi. Ga wanda suka yi bibiya can baya, ina fira a kafafen labarai, za ku ji na cewa ita ce mafi zama fakiriyar ƙaramar hukuma. Saboda takaici nake faɗin haka. Me dalilin? Za a ba da ƙaramar hukuma ne saboda kuma akwai abubuwan da ake duba don ci gaban al'umma. Akan dubi a hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, tattalin arzikin ƙaramar hukuma kenan. Akan dubi yawan al'umma, sannan a dubi mazaunanta kuma irin abin da ta kunsa. To ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, in ka ce ƙaramar Najeriya ce, ba za a yi ma musu ba, saboda duk wata kabila da ake tunƙaho da ita a ƙasar nan, to in ka zo ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu za ka same su suna nan. Wasu sanadiyar lokacin akwai kamfanonin da suke nan sun ba su ayyukan da suna musu aiki, dole suka baro muhallinsu suka dawo nan ta zama ita ce ƙaramar hukumarsu. Da aka zo aka samar da tsari wanda ake cewa Unified Local Government System, maimakon a ce ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu tana daga cikin ƙananan hukumomin da 'ya'yanta za su samu guraba, ta yadda ko wasu ƙananan hukumomin za a kai su dai an san 'yan nan ƙaramar hukumar ne.
Nigeria, the six states of the Southwest, they base their development mostly on this kind of stakeholders. And I mean no offense. I'm sure you remember that the Northwest Commission, the meeting of the Northwest Commission was called about 7 days ago. You remember, sir? None of our emirs was there. None of our governors was there. None of any of the important people who are supposed to be in that commission was there. I hope you know, you all remember. Yes. Just 3 days later, the Southwest Commission called their own meeting. Did people see the caliber of people that were there? People who retired as permanent secretaries in 1978. Able Oba in the Yoruba land across six states was there.
Mu muke da fadar gwamnati a Kaduna State, amma ba abin da suke mana. Ni ban ga abin da suke ba, amma sun yi ma ba su yi ƙoƙari ba, ba su yi ba. Tsakani da Allah. Muna da manyan da suka riƙe mukamai da yawa.
Sai dai abubuwan da na ɗan nazartu, kamar Mejo, kasancewar shi tsohon kantoma, ya yi maganganu akan abubuwan da ya shafa mulki ne, musamman a ƙaramar hukuma. Shi kuma barista generally ya yi. To ni zan yi kaɗan akan matasa da kuma siyasa. 28 da ya wuce, yau shekara na 48, saura biyu ni ban fita daga sahun matasa. A 1998, in zan iya tunawa, akwai wasu fiskoki da suke zuwa tarurruka a gida ƙarƙashin Tudun Wada Tranquility Movement. Ni ma nakan je, amma attendance kawai nake ɗauka, na raba lemu, sai in fito waje in zauna. Wani lokaci sai su ce mun, "Shigo ka zauna ka ga abin da yake, domin ku ne manyan gobe." To virtually kusan ni Allah ya bani in zama institutional memory, because zan iya cewa ni ne the only surviving matashi da ya participating a wancan activities din, sannan kuma ga ni ina participating a wannan activity din yau shekara 28 daidai, ni kuma ina 48. Kaga abin da ya faru kenan a wannan shekarar har ya girma shekaru na wancan lokacin. Abu ɗaya da zan iya tunawa a ɓangaren siyasa, sanda aka kawo jam'iyyun PDP da APP, kusan taro na ƙarshe da aka yi, Allah ya ji kansu Hadi Ashara da sauransu, aka ce to yanzu ya kamata mu rabu biyu, wasu mu tafi APP, wasu mu tafi PDP, saboda a ƙarshe Ya zamo wannan ƙungiyar kishin Tudun Wada da 'yan boko za su fitar da 'yan takara nagartattu, wanda duk wanda suke raye za su tabbatar da 'yan takarar da aka fitar na State Assembly a 1999 'yan takara ne nagartattu a duka jam'iyyun. Irin wannan zaman kusan ya haifar da wancan 'yan takarar. Hakan nan a lokacin CUNCP da DPN da GDM da NCNC da sauransu, in kun duba da DPN da UNCP, 'yan takarar da aka fitar a wancan lokutan har suka ci zaɓe 'yan takara ne nagartattu. To wancan lokacin an yarda ana tafiya tare, uwa ɗaya uba ɗaya. Hatta abin da ke faruwa a tsallaken gada, kusan a nan Tudun Wadan ake determining su waye za su iya cin zaɓuɓɓuka a wancan lokacin. To amma yau an watsar da komi, da ɗan Kaduna South da ba ɗan Kaduna South ba, da mai ɗan kwali da mai hula da mai kallabi da mai zani, kowa ya zo Kaduna South, ko da ɗan Kaduna South ɗin ne ko ba ɗan Kaduna South ɗin ba ne. Saboda haka ba ma samun wakilci da ya kamace mu daga Kaduna South. Akwai abin
Masu kallonmu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan makon. Madadin abokin aiki na Alkasim Muhammad Husaini, ne Aliyu Husaini Badiko da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.